Mijin Buzuwa kashi na 4 da 9, wato 49. Ke babu wani da ya ‘yar abu kazan uba, za ki ci abu kazan ubanki in kika ƙara gigin kiran wayan shi. Idan kin san muna tare da shi, to baki isa ki kira shi ba, baki da wannan matsayin da kike son kai kanki a gidan nan. Alhamdulillah, farko kenan daga cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 49. A ci gaba da labarin namu a cikin littafin Zainab Idris Makawa, wadda Anti Dahara suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Murmushin takaici ne sannan na ce, wani mataki kuma kike jira? Ai kin yi sake tun da har kika bari na kawo ya kawo ni gidan nan. Shi da ya kawo ki haka ya kawo ni. Eh, kuma dole dai mu yi cuɗanya ne da shi, ko kina so ko baki so, sai dai ki mutu. Yadda yake murza ki yake juya ki, haka yake murza ni san ran shi. Mijina ne. Kuma yanzu kin ga kin gama naki dutin. Dole kuma an jima ki bar min shi ya so ya sosa mini ya murje ni san ran shi. In ba shi ya abin da yake so. Ƙarya kike wallahi, karuwancin naki bai kai can ba in faɗa miki. Sai dai ki je gurin wasu ku je ku murji junanku, amma ba dai da sama ɗina ba, don wannan kayan ya fi ƙarfinki. Ke da shi sai dai hange daga nesa. Ha ha ha. A tunaninki kenan, ai rayuwa ya daɗe da gaurayewa wairo. Ruwa ya daɗe da gaurayewa da jini. Za ta yi magana na jiya wabce wayan daga hannunta tare da faɗin, wannan wani irin haukan banza ne, wani irin shashanci ne mahaukaciya da zaki ɗauki waya na ki kira ta kina zaginta. Ke kan Nafisa wace irin mahaukaciya ce? A hasale na ce, idan kun gama muna jiran ka please. A lokacin ya tuna da bai kashe wayan ba ya kashe. Kallo na Maryam ta yi, na ce, wannan mahaukaciya ce. Wallahi ba ta da wayo ko kaɗan, ana kiran mata ma ana kiranta mahaukaciya, to gashi haukan na binta. Ƙara zagewa zage domin ki nuna mata ke ɗin fa matar gidan ce. Da Allah Khadija, ki cire tsoro da wani kunya da shakkan komai da kawaici. Ki jawo mijinki ki nuna mata ke ɗin ta daban ce, ke matarsa ce, kuma kina da iko da bawa a gidan nan. Wallahi abin yayi yawa Maryam, wai har da kiran mijina ma wai sai an saka min doka, abin yayi yawa. Maryam ta ce, a'a ba fa haka abin yake ba. Shi ya saka miki dokan ne da zaki tsaya har ki ɗauki zafi akan haka? Kuskuren ki ne a nan nake so ki gane. Wannan dan ta miki wannan haukan kar ya sa ki ce zaki fushi wai ki daina kiran mijinki ko kula da shi. Maryam ki gane man, fitina ne bana so. Shi ɗin kuma shi ɗin ya roƙe ni akan na dinga ƙyale ta idan tana yi. Kin ga kenan idan na biye mata sai mu zamo daidai da ita. Eh haka ne mana. Ai wani abin ba ƙyalewa zaki ba. Sannan kuma ai abin da ya ce ki ƙyale ta fitinan ne. Kin ga kenan idan har kika yi hakan ɗin shi kenan zai fi abin da ya fi ƙyalewa ma za a yi, tunda ba haka abin yake ba. Ba ramawa ba ne, kuma ba wai za mata da keki ba ne. Ɗaukar wa kanki mataki da zaki yi ki fito a gwabza da ita ta wannan ɓangaren, za ta san ke ma mace ce kamar ta. Amma wannan abin nata yayi yawa. Maryam ni ba shi ke damuna ba. Yawan faɗar maganan banzan da take wai ni da shi sai gani sai hange, shi ne yake ɗaure min kai da ita. Yau idan mun je wurin Anti Salbiya zan faɗa mata wannan kalmar, sai ta samo mini mafita, domin ban gane inda kalmar ta dosa ba. Tana yawan faɗan hakan yayi yawa. Kin san a tunaninta ta riga ta shiga tsakaninki da shi, wai ba zai iya aiwatar da komai da ke na kwanciyar aure ba. Abin da fa take nufi kenan, ba wai wani abu ba ne. Dariya ne na ce, ba dai wannan mugun mijin nawa ba. Mutumin da idan ya hau ya fara gurzana babu daga kafa sai ka ce ya samu abinci kullum da daddare sai ya hau ni babu sauƙi, sai dai idan ba ran kwana na ba. Duk lokacin da nake ɗakin shi bani da hutu. Ki ƙyale ta kawai, bisa mamaki za mu bata mamaki, za ta sha mamaki a gidan nan. Idan ta san an daɗe da tsere mata tun a 1900, ta riga ta makara tana haukanta da bugun daji. Yana gama shiri a gurguje, ya san babu abin karya wanda zai samu a gurin ta, ya fito tare da su fitowa daga ɗakin. Ta ma riga shi saukowa inda ta zauna a falo tana dakon shi. Yana fitowa ya rufe kofin shi ƙari ɓangare na ta miƙe tare da mai faɗin, Samad ina kuma zaka je? Ce gundi da mana mun gaisa, zan je mu gaisa kuma in faɗa mata na gama ta fito mu tafi. Da wani abu ne kuma? Daga haka bai tsaya sauraron ta bai wuce ciki. Muna zaune yana muna dakon shigowar shi ya shigo inda muka fara gaisawa.
Kamar babu abin da ya faru. Sai kallon fuska na yake ko zai ga wani irin yanayi na sauyi abin da ta yi mini akan hakan. Na ce, za mu makara sosai fa yau ɗin nan, dan an kusa shiga lecture yanzu haka. To mu je mana. Yayi magana tare da faɗin, Maryam, ku yi haƙuri da Allah, na makara ne gabaki ɗaya. Muna biye da shi muka fito daga ɓangare na. Ina tsaye cikin jin fitina da suke yin kuwa na fara ta fara kallo na tana muzurai da na shanunta wanda gabaki ɗaya suna nan suna wani yaye. Sauran kuma suna nan a gabanta tamkar masu ɗaukar darasi. Eh, haka mu ma muna biye da shi a baya, babu wani damuwa ko fargaba bare tsoro. Juyowa ne ina mata gwalo, ai kuwa nan ta fara aiko mini da ashariya tana goranta min wai a haka zan ƙare, yadda na shigo a haka zan fita cikin lami ba tare da wani abu ba. Kullum sai dai ana lallaɓa ni a cikin mota. Tun da muka fara tafiya babu wanda ya magana a motan har sai da muka yi nisa. Can na ji ya ce, ki shirya, jibi tafiyan mu da safe. Na jiyo na ce, kai, jibi kuma? To Allah ya kai mu rai da lafiya. Ya sake faɗin, akwai 'yan sayayyan da nake so mu yi wasu hajiya, yau ko gobe zan turo miki da list ɗin abubuwan, ki duba ki gani, idan da abin da bai yi ba sai ki sauya. Na ce da shi, amma dai yau ba zan dawo da wuri ba domin zan tafi gyaran kaina tunda muna da tafiya a gabana. Idan na ce sai gobe zan iya makara, gashi kuma ka ce zan maka siyayya. Mun isa, Maryam ta buɗe mota ta fita. Na buɗe zan fita, na ji ya rufe motar. Na juyo na dube shi da sauri, na langwabar da kaina tare da faɗin, ka yi haƙuri. Ce, ki haƙuri Dida, na san ba a kyauta miki ba. Ba da sani na ta ɗauki waya na ta kira ki ba, na shiga wanka ne. Na sani ai, kar ka damu. Duk abin da za ta yi ba zai dame ni ba wallahi. Wata rana za ta daina da yardan Allah. Mu ci gaba da addu'a kawai, kar ka yi sakaci da addu'a. Zinai ya rungume ni, na ce, na makara ba yallaɓai, ka yi haƙuri, ka duba ka gani. Ina faɗan hakan ina aika masa da hararen wasa. Dariya kawai ya yi tare da cewar, to bari matarka ta biyo ka ta ganka a haka. Ya ce, da haukanta yayi yawa ba, ai idan ta biyo ni nan kan lallai ta tabbata mahaukaciya. Zan sauka. Ya ce, miss you. Na ce, miss you too, my dear. Na sauka na rufe masa mota tare da ɗaga mai hannu. Cikin ɓacin rai na ja tsaki ina faɗin, munafurcin banza, munafurcin wofi kawai, wani missing ɗina za ka yi can, a dai tafi a haka kawai. Yau ɗin ma dai mun daɗe a makarantar domin exam ne ke gabato mu, bai fi saura sati 3 ba za mu fara. Hakan ya sa muke ɗan jimawa a yanzu ɗin ma sai yamma lis muka dawo. A gurguje na biya gidan Anti Salbiya na shaida mata kwana 2 dai ba za ta je ni ba. Daga nan na wuce wurin gyara. Hakan ya sa sai da na kai dare ban dawo gida ba, gashi kuma ni ce zan karɓi girki a salon ɗin. Shi ya biya inda suka je ya ɗauko ni muka juyo gida, inda tun a mota yake faɗa mini a matsayi yake yana riƙe da hannuna cikin nasa yana yabawa da kyan da nai da gyaran da aka yi mini. Mun shige gidan, kowa ya nufi ɓangaren shi, inda na rage kayan jikina muka yi sallah. Shi ma hakan ɗin na shiga domin yunwa nake je, kar mu kwana da yunwa. Kuskus na dafa mana wadda ya ji kabeji da na yanka masa albasa mai yawa a cikinsa domin ya ba da ma'ana mai daɗi. Hakan ya sa na sa albasa da yawa. Soyayya wai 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 wai. Soyayyen nama na yi amfani da shi na zuba a ciki. Ina dab da kammalawa ya shigo kicin ɗin ya same ni. Saukan hannun shi da na ji a waist ɗina ne ya sa na zabura kaɗan tare da juyowa na kalle shi. Fuskan mu ne ya haɗe wuri guda. Ya fara faɗin, me kike mana ne a yanzu? Abinci ne na ɗan haɗa mana domin kada ka kwana da yunwa. Ya juyo gare ni tare da faɗin, waye ce da ke, waye ce zan kwana da ke, zan kwana da yunwa bayan ina da ke? Murmushi na sauke tare da girgiza kaina ina faɗin, kai dai baka jin kunya wallahi, ka girma kana wani magana haka a gabana yarinya da ni. Yace, au, wato ke har yanzu da sauran kunya na a tare da ke har yanzu, shi yasa kike so a koyaushe mu kasance cikin duhu? Idan hakan ne ko, to ni gara ma ki sake ki lallaɓa ni. Ikon Allah, ni ne kuma zan lallaɓa ka? Ashe ba kai zaka lallaɓa ni ba, ba wani nan, ke zaki lallaɓa ni. Na duba domin ya dahu yana ɗan sulala ne yasa kawai na sauke shi. Sai da na kashe gas ɗin nan na gyara wurin ɗin. Har lokacin yana kallo na yana tsaye a gefe yadda nake aiki na, jikina yana nan a jikin shi.
Inda daga ƙofan shigowa kicin ɗin. Juyowa ne ina kallon yadda ya tsaya yana kallo na, yana sanye da tirikwata fara da riga armless na shan iska. Murmushi ne inda yana kallon fiska na, sai Allah sarki, dan gidan Hajiya Mama, yunwa ne hakan ya fara damun ka? Kai ya girgiza min ya ce, ki gyara zancen ki, dan gidan Momi, domin hajiyan mu kan na bar muku ke da Zainab da Binta. Na ce, really? Na ce, of course, domin kun fi ni babban matsayi da fada a gurinta. Na ce, halinka ne ba ta so, hakan yasa kuke yawan faɗa da ita. Ka zamo yaro mai biyayya wani ba mai laifi ba ka gani. Murmushi yayi yana ƙarisowa inda nake. Na fara ja da baya tare da riƙe kunnuwana ina ce faɗin na tuba. Sai da na kai har jikin bango ya ce, faɗa min laifin da kika san ina mata, sai na yi ƙoƙarin gyarawa yanzu, domin kun fi ni kusa da ita, ban san me nake mata ba wadda yake zama laifi. Na ce, ka yi tunani da kanka mana. Hannu ya kai zai kamo ni, na zille daga wurin na yi ƙasa, na samu na yi ta ƙasa na wuce na yi falo ina dariya. Ya fito yana murmushi tare da girgiza kanshi ya ce, zan kama ki ai za ki faɗa mini, gara ma ki cire wannan kunyan kawai. Ya fita yana dariya, na girgiza kaina na shige kicin na gama abin da zan yi, na fito na haɗo su a basket na haura ɓangaren shi na rufe ɓangare na. Falo na fito na shige ɗaki na yi wanka na zauna na gyara jikina, na shafe kowace kusurwa na jikina da turaruka, na je gaban miro ina kallon kaina. Na ɗauko rigar bacci na na sa tare da zanin da zan yi sallah da asuba da shi da hijabi na na ɗaura a kai. Na ɗauko wani tarkace na da nake buƙata. Basket ɗin na ɗauka, na kashe wutar komai na ɓangare na, na rufe wurin na nufi shashin shi. ‘Yan gidan suna falo suka bi ni da kallo ba su gajiya da aikin samin ido idan zan tafi gurin shi. Yau ɗin ma hakan ya kasance da su. Kamshin da nake shiga da shi ne ya ɗauki hankalin Ihsan ce ta nufo ni tana hausanta wadda ya ɗan surku da yaren uwarta. Da yake akwai kaya a hannuna ban samu daman taɓa ta ba, nan da na kira sunanta tare da ɗan mata wasa na wuce. Ashe yarinyar ta biyo ni a baya. Ina jin suna haɗa baki gurin ƙwala mata kira. Na buɗe ɓangaren ubanta ta faɗa ciki da gudu. Samiha ta biyo bayan mu. A zaune in muka same shi kan dining wadda ya tasa laptop a gaba yana aiki a cikinsa. Jin hayaniyar mu ne yasa ya ɗago kai yana kallon mu tare da faɗin, wai me haka ne? Fuska a ɗaure ya juya ga Samiha yana faɗin, me kike nema a nan? Cikin tsarguwa take faɗin, Ihsan ne ta biyo wannan na zo ɗaukanta. Wani mugun kallo da ya watsa mata, ai da sauri ta bar wurin. Ina tsaye ina jera kayan abincin kan tebur, Ihsan ɗin ke faɗin abinci za ta ci tare da kallon. Ya so ya ƙi kulawa, ni ne na jawo ta na fara bata, tana ci muna hira da su jefi jefi. Ta ci abinci sosai har uban sai da ya tsaya yana mamakin haka. Shigowar Nafisa wurin ne kuwa an faɗa mata ‘yarta na sama a wurina, sai gashi ta shigo a sukwane ta faɗo ko sallama babu. Ban ‘yata, idan kin yi zuciya ki haifi naki yanzun nan, an gaya miki haka ake samun ‘ya'yan ne shikenan, ko kuma a ruwa ake sha? Daga yau na miki kashedin taɓa mini ɗiyana, idan kika ƙara ranki zai ɓaci a gidan nan, na faɗa miki. Nan ta jawo ta, kalan ki je ki lashe min kurwan yarinya kamar yadda kika lashe na ubanta, to kurwan mu kur a kanki mai baƙar aniya kawai. Kina so ne ki burge miji, to ba dai da ɗiyana za ki burge shi ba, ki bari ki haifi naki ki burge shi da su. Hankaka mai da ɗan wani naki, kin zama bata irin macen da za a ce a kai masa kullum. Kin ga kenan kina nan. Ta nuna jikinta ta ce, kin ga me kika gani? To da ke da shi a gidan nan sai irin haka, wato sai dai hange. An shigo a ci gado, a baza 'ya'ya a gida a ci gado, to ba zai yiwu ba. 'Yar iska mai kutsen tsiya mai hana farin ciki a gida. Ina zaune na harɗe hannuna a ƙirjina ina kallon ta, murmushi ma kawai nake yi, murmushi ne mai ɗauke da takaici. Inda ta gama na ce, za ki sha kallo da mamaki kuwa a gidan nan, idan ban sha kallo ba zan sha dariya. Ki matsa, idan kin ce naci ne da ke za ki ga tsiya a gidan nan, yanda kika shigo haka za ki fita wallahi. Murmushi ne na miƙe ina haɗa kayan abincin nan. Ta bi mu da harara, ta matso za ta ɗauki ‘yarta da ta ɗafe jikin ubanta. Ya ɗago da idanun shi da suka kaɗa suka yi ja ce, kina taɓa ta kuwa sai na tsitsinka miki mari a wurin nan, shashashar banza mahaukaciya.
Ki ɓace min daga gani daga ɗakin nan kafin na yi miki shegen duka kuwa. ‘Yarki ce ko ‘yata? Idan kika ce tak akan yarinyar nan, zan shayar da ke mamakin da har ki mutu ba za ki manta da shi ba. Har kuma ta mutu ita ma ba za ta neme ki ba. Samad, akan ‘yata da na haifa a cikina kake faɗa mini haka? Idan kana son ta, kana son riƙe ta, sai a san yadda za su ita ma ta samu nata. An ga yarinya ta yar kubul kubul tubul tubul da ita shine kawai za a zo a lashe mata kurwanta, wato kowa ma ya rasa kenan. To ba zan jure ɗaukan wannan hukuncin akan ‘yata a gidan nan ba. Tana ƙoƙarin taɓo yarinyar ta jata, na ce da sauri, haba ta bar mata yarinyar ta mana. Allah zai ba wa kowa nashi. Akan me zan damu da ita? Ba za mu tsaya muna faɗa akan ya ba, abinda Allah baya son hakan. Ta juyo gare ni tare da faɗin, me kike nufi da hakan? Kana ji aiko? Kuma kana ji kai ne shaida, idan wani abu ya samu ‘yata to kotu ne zai raba ni da wannan. Ta nuna ni da hannu, ta fice da yarinyar tana kuka irin ni kuma na gajin nan, raina ya ɓaci, amma a fili dai wayan cewa ne tare da faɗin, Allah dai ya kyauta. Na ci gaba da abubuwan da nake. Bayan mun gama ne muna kwance ce, yarinya baki ga ta zama ba, yanzu me kika faɗa ɗazu a ɗakin ki? Maimaita na ji mana da bakin ki. Dariya kawai na yi na ce, ai maganar ya riga ya wuce, ko dan mun yi shi tun ɗazu ba shi kenan ba, ai cikin wasa ne. Dida kenan. Na rasa me yasa hajiyan mu take mini wasu abubuwa wadda ban gane su ba. Ki min bayani mana dan Allah. Ka fa san halin iyayenmu nan da alkunyar ɗan fari. Ba wani matsala ba ne, kawaici ne take maka akan hakan, amma ni ban ɗauke shi wani abu na damuwa ba. Ba za ki gane ba ne Dida, idan muna tare da Yusuf ba za ta taɓa ganin fara ba zan taɓa ganin fara'ar Hajiya a tare da ni ba. Tun ina jin wani abu har abin ya kai a na saba da haka. Wannan dalili yasa kika ga ina shiga da Yusuf idan zan tafi, nakan ce ya kamata a ce ka ba ta haƙƙinka na uwa, haƙƙinta na uwa a gare ta. Har gobe fa kai yaro ne a gurinta. Wani shawara ne da ita ya dace ka zauna ka yi, amma kai kuma kana nuna kamar kana gudunta ne da shawarwarin hakan ɗin. Ya kamata a ce ‘yan uwan haihuwanka ka ja su a jiki. Ta wannan hanya na tabbatar idan har ka gwada haka za ta ji daɗi sosai, amma babu daɗin da zai kai a ce wai naka naka shine da naka shine kuma a gidanka, amma ina naka ba su isa su zo inda kake ba, sai dai wasu ko da sun buƙaci wani abu ba zai yiwu ba. Ka gani ni ma ba wani abu ne da ni ba, ko da sun buƙaci wani abu a guri na ban musu ba. A'a gaskiya yaya, ka san fa irin tarbiyyan gidanku, ba za su taɓa roƙonka wani abu ba, kai ma ka sani, amma sai ka yi abin da ya kamata a matsayinka na babba. Iska ya furzar daga bakin shi inda ya sauke ajiyar zuciya ce, na yadda ta maganganunki, domin Binta ta ce ta taɓa roƙona na saya mata laptop tun farkon shigan su school. Ban san abin da ya mantar da ni daga saya mata ba, a yanzu ne nake tunanin waɗannan abubuwan ɗin. To kaga kenan na san Hajiya ce za ta kwaɓaita akan kar ta sake maka magana tunda ta faɗa ma da farko. Ya limshe idon shi tsawon lokaci ya yi tunani na wasu sa'o'i kafin ya ce, ina ma har kika san waɗannan abubuwa haka ne? Barista Khadija Adamu? Lallai kam. Haka ne fa, ƙwarai kuwa, Barista Khadija Adamu ce a kusa da kai. Na tuna ai dama an ce ni ne farko da za a fara ɗau lauyewa idan an zamo barista. Na ce, da ne ai, yanzu au, yanzu kin fasa kenan? Sai kila, dan ban tabbatar ba. Ya ƙara ajiyar zuciya ce, think before tomorrow. Me ya dace na yi wa Fauziya da Fa'iza? Ka bani aiki mai wahala saboda ba sabawa na yi da su ba kamar yadda na saba da Binta da Zainab, domin koko gidan na je ma su ne ƙawayena. Amma ina gani zai fi kyau idan da hali ka kai su Saudiya, ka gyara musu ɗakunansu da abin da ya dace. Insha Allahu da halin yin hakan duka zan yi hakan. ‘Yan uwana da iyalina nake neman kuɗin da za su amfana da shi, to don haka me amfanin su? Amma me yasa baka yi wannan tunani ba tun farko sai a yanzu? Ni ma ban san dalili ba Dida, yanzu dai da muke wannan magana abin ya zo min a raina. Na gode sosai, Allah ya kyauta. Ya amsa da amin yana kamo ni jikin shi.
A hakan kuwa bai ƙyale ni ba, tunda dai dama ya faɗa. Da safe bayan mun tashi mun yi wanka, mun gama komai, mun idar da sallah ne na gaishe shi kamar kullum. Ya ce, "Ki bani account ɗinki, zan tura miki kuɗin da za a yi sayayyan azumi idan mun je Kaduna, don ban san zan koma kafin azumi ko wani abin nan ba. Allah ya saka da alkhairi. Idan mun dawo sai ki saya ma mutanen Nijar nasu, direba ya kai musu." Shiru nai, na kasa magana a lokacin. Sai can na ce, "An gode, Ubangiji ya ƙara arziki, ya ƙara albarka a arziki." Ya amsa da amin. Miƙewa ne na fice daga ɗaki zuwa ɓangare na. Inin wannan ranar a busy nake, sai yamma na dawo a gajiye, jikina bana jin daɗi, amma a haka na daure na yi ta zirga-zirgar tafiyan da za mu yi a gobe. Washe gari kuwa na gama shiryawa tsab, jira kawai nake ya leƙa ofis ya dawo mu ɗauki hanyar Kaduna, wadda kafin mu tafi ɗin ma sai da suka kwashi hakan da Nafisa a gidan ɗin. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Mijin Buzuwa, kashi na huɗu da tara, wato 49. Kamar kullum yau ɗin ma dai shigan dare muka yi wa garin ɗin, inda kai tsaye na wuce gidan. Na riga shi fita daga motar ɗin. Da ya min magana kawai na ce mai kaina ne. Motar na tsayuwa na wuce, domin kuwa ban yi tsammanin Anti Fati ta san da zuwar mu ba a yanda na same ta ba cikin shiri ba. Ganin mu ne yasa ta fara kame kame tare da faɗin, "Ku ne a tafe?" Kujera na samu na zauna, dafe kaina ne, ƙarshe kwanciya ne saboda jirin da ke damuna. Shigowa yayi, idan shi ya sauka kaina. Da shi da Yusuf ne suka shigo, wadda ya tsaya wata 2 baya Abuja, a lokacin yana waje wurin wani business ɗin da AA ya tura shi ya kula mishi da su. "Lafiya, me ke faruwa ne?" yake tambaya na cikin kuramin idanu. Har lokacin da suka ƙariso gare ni, Fatima ta yi mishi sannu da zuwa, ya amsa mata sama-sama. Inda ya iso inda nake kwance, ya duka ya taɓa jikina tare da faɗi, "Wai me ke damun ki ne kuma?" Yusuf ya tambaya. Dama ba ta da lafiya ne muka fito daga gida. Ce, "Lafiya take, sai dai ina gani tun a mota dai na fahimci ba ta jin daɗi." Yaran ne suka shigo daga ɗakunansu, daga ganin mu ne yasa suka ji daɗi, suka zo wurin uwarsu suka tsaya suna kallon na suma. Har lokacin ban iya ɗaga kaina ba, ina dai yadda nake a kwance. "Mu je asibiti ne?" Yusuf ya yi magana. Lokacin ne da na ji ya ambaci asibiti, na ɗago da idanuna da suka kaɗa suka yi ja, na ce, "Jiri nake gani, amma dai lafiya ta ƙalau." Ok, za ki sake wani lokaci haka yake yi wa mutum idan ya kwana 2 bai yi tafiya ba. Inda ya haɗa min da faɗin sannu, na gyaɗa mai kai. Daga inda Fati take zaune ta jefo mini sannu, na amsa mata da ƙarfin hali ina faɗin, "Afan, kuna lafiya?" Mika musu hannu ne su zo gare ni. Afan ne ya zo, ƙaramin ya ƙi zuwa inda nake. Ina riƙe da hannun Afan ɗin na gaishe shi, ya saurin faɗin, "Sannu anti, ya jiki?" Murmushi ne na ce, "Da sauƙi Afan, kun yi hutu ne?" Yaron ya gyaɗa min kai tare da faɗin, "Mun yi hutu last week." Zama AA ya akan kujera. Ina ji ta gaishe shi, ya amsa gaisuwanta, ya mai da hankalin shi inda muke, ya ce, "Ko ruwa baki ba mu mun sha ba? Ba yabo ba fallasa, ko ruwa ya kamata a ba mu ai. Sannan kuma ki shiga ciki ki dan watsa ruwa a jikinki mana, zaki watsake." Nan ya juyo ya yi magana da ni. Na miƙe ba tare da ɓata lokaci ba, na yi hanyar haurawa inda ɗakunan gidan suke, tare da ciro key daga cikin handbag ɗina. Dama na tafi da key n ɓangare na. Ɗakin yana nan yanda na bar shi, ya yi ƙura saboda rashin mutum a cikinsa a kwana 2. Inda na gama komai, zanin da ke gadon na yaye haɗe da jefa shi a wurin gefen wurin wanki, inda na je na yi abin da zan yi, na watsa ruwa kamar koyaushe dai yana nan. Na gyara ko ina, na fito na ɗauki tsintsiya na gyara duk abubuwa ne har ban ɗakin. Na je na tuɓe kayan jikina, na yi wanka haɗi da ɗauro alwala, na fito na tada sallah. Ina idarwa na haye gadona na kwanta, duk da yunwan da nake ji a lokacin. Bacci ne ke son ɗauka na. Na ji ya shigo, tun daga ƙofa ya fara magana, "Kin kwanta ne ko kin ci wani abu ne kika kwanta haka da yunwa? Ko ba ke jin yunwa ne yanzu da kika kwanta hakan fa?" Ya ƙariso bakin gadon tare da zama, ya taɓa jikina. Na ce, "Ai ba zazzaɓi nake yi ba, gajiya ce kawai ya kama ni, kamar yadda yayana Yusuf ya ce." "Wani tafiya za kika yi da har zaki ce kin gaji haka kamar wata wadda ta je Egypt? Da fatan dai akwai dai wani abin da ke damun ki. Maybe dai ulcer ki ne yake son tashi miki ko?" It maybe shine yanzu dai na ɗan yi some hours ban ci abinci ba akan lokaci, haka yake mini. Ya ce, "Allah sarki, wannan ulcer da tonon asiri yake.
Bai tashi kama ki ba sai a yanzu da kike gida. Ya sa kai hannun shi wuyana cikin ɗan shagwaɓa na ce da shi, haba yaya, eh, da Allah ka bari, bacci nake son yi fa. Yace, ba za ki bacci ba sai kin samu abin da kika sa a cikin ki tukunna. Bari Yusuf ya dawo, yanzu ya fita ya samo mana abin da za mu ɗan ci. Laifinka ne ai da baka buga wa Anti Fati waya kana tafe ba, da ta mana tanadin abin da za mu ci. Tsaki na ji ya buga tare da ɗagawa daga rankwafin da ya a kaina, ya ce, wai ma tukunna kin ma sha ruwa da muka iso? Na ce, ba na jin ƙishin ruwa ne, da na sha. Fita yayi daga ɗakin ya dawo ɗauke da goran ruwa da kofi a hannun shi, ya zauna a bakin gado tare da faɗin, tashi ki sha ruwa ko kaɗan ne. Cikin yanayin jin jiki na ce, har yanzu jiri nake ji, ba na son na ɗago sosai. Kamar menene? Ya tallafo ni, na miƙe da sauri ina faɗin, kana son mu shiga haƙƙinta ne? Ba na son hakan ne kuma. Menene kuma shiga haƙƙi a nan? Na karɓi goran ruwan nan na yi mishi magana. Babu wani abu, na shanye na miƙa mai kofin ɗin da ya tsiyaya mini. Ina kwance ya bi ni da kallo har sai da na kwanta, ya ja tsaki tare da faɗin, kai dai, kai kai, da na san wannan tafiya zai zamo miki haka da ban yi shi da ke ba. Zan yi magana wayan shi ya ƙara, ya duba tare da miƙewa ya bar ɗakin. Bai daɗe ba sai gashi ya dawo ɗauke da leda a hannun shi, take away ne. Na karɓa haɗi da godiya, ya tsare ni da ido yana faɗi, ki tashi ki ci mana, in ya so sai ki kwanta, in kin gani zai fi min sauƙi, na san kin ci, sai ki yi kwanciyar ki a gadon. A haka na kuskure bakina, sai dai ina buɗe ledan ya tashi ya fita daga ɗakin tare da faɗi, don Allah ki ci abinci sosai, sai da safe. Na ce, ai ba yanzu ba ne ko? Kila ma dai a nan zan kwana tare da ke. Da sauri na ce, ka rufa min asiri, mu rabu lafiya da Anti Fati, yadda na zo ita bata san ciwo ba ne hala. Yana fita ko na miƙe na sawa ƙofa na ki, na dawo na zauna. Ban ci abincin ba saboda ɗanɗanon shi bai min ba. Na ture gefe, drinks ɗin kaɗa kaɗai na sha, na kuskure bakina, na kashe wutan ɗakin na kwanta bayan na sha magani. Washe gari da safe ban ji komai ba. Na yi sallah na kwanta, na ji motsin mutanen gidan sun fito, na fito domin mu gaisa da su. A nan ɗin bacci ya ƙara ɗauka ta a wurin. Ban tashi ba sai 10 da wani abu. Mamakin baccin da na yi nake ji, na miƙe na shige wanka na yi, na shafa mai na shirya. Na ji an gwangwasa ƙofa ta, na tuno da tun jiya ƙofan a rufe yake, na buɗe. Laraba mai aikin gidan ne na ganta a tsaye a bakin ƙofa. Tana ɗauke da kayan abinci a hannunta, kula biyu. Murmushi na sakar mata tare da kai hannu na karɓi kulan, ta ce, Hajiya, aiki aiki nake ba, da Allah ki bari in kai miki. Na yi magana, ta yi magana tare da faɗin, yaya ƙarfin jiki, kun iso lafiya? Na ji an ce baki ji daɗi ba. Na ce, na ji sauƙi mama, na gode. Ta juya za ta fice daga ɗakin, na ce, da Allah mama, fita da wannan kayan nawa a baiwa mai ci a waje. Ta ɗauka tana fita, ta buɗe ta ce, Hajiya, ai ba sai an kai waje ba, ni ma nan ina da buƙatan shi, yaushe rabon da na ci nama haka a gidan nan, sai idan alhajin gidan nan yana gari, ko shi bai fi in ci tsoka biyu ba, dan matar gidan nan sai dai a hankali. Murmushi ne na ce, ayya, to ɗauka ki je ki ci, amma dai ki ɗan ɗumama shi domin ya yi sanyi. Ta ce, ai ba ma zan tsaya ɗumamawa ba, a haka kawai zan ci, in tsaya ɗumamawa wani ya gani. Ta fice ta bani mamaki, a raina nake mamaki tare da tambayan kaina amsan da babu mai bani shi. A lokacin na gama shiri, na buɗe kulan abincin da ta ajiye mini. Doya na gani busasshe, sai ɗan kwai a ciki wadda ba shi da yawa. Ɗaya kulan kuwa jalof ɗin taliya ne. Na girgiza kai don ba zan iya cin ko ɗaya daga cikinsu ba. Dama akwai kayan ti ne, sai in haɗa in sha. Bakin gadon na zauna ina tunani, na tasa kaya a gabana kala-kala, a raina nake jin wani irin yanayi. Na ji an turo ƙofar ɗakin, AA ne ya shigo, da alama daga bacci ya tashi, ya nufo inda nake. Kan ya ƙariso na ce, ina kwana? Bai amsa ba sai da ya ƙariso inda nake. Kin tashi lafiya? Yana taɓa fuska na tare da faɗin, ya jikin naki? Da sauƙi, na ce mishi, na ɗago na kai kallo gare shi. Hajiyar mu tana gaishe ki da jiki. Da sauri na ɗago ina faɗin, wai faɗa mata kai? Ce tare muka zo, amma tun da muka iso baki jin daɗi, kina kwance. Na ji sauƙi fa, na ce da shi, yanzu ma nake son shiga can in gaida su, na wuce gidan ya Amina in gaishe ta. Wato kin ji sauƙin yawo ko? Na ce, na ji, ai dama ba ciwo nake ba, gajiya ce kawai ta kama ni dama. Idan kin shirya ki mini magana in kai ki. Ce kin ma karya kuwa? Yana kallon kayan abincin, kai na girgiza tare da faɗin, Ba zan iya cin wannan abincin da aka yi ba, idan na je can gurin mama zan ci. Tsaki ya ja tare da nufin kulan, yana buɗewa na ga ya ja tsaki. Bai mini magana ba ya fice daga ɗakin. Na bi shi da kallo har sai da ya fita. Na sauke ajiyar zuciya, na miƙe, na ƙara gyara jikina, na ɗauki handbag ɗina na fita. Ina sauka falo kuwa na samu ya fito daga ɗakin Anti Fati rai a ɓace. Na fito na ce da shi. Ya ɗago ya kalle ni da damuwa da idanun shi da suka canza launi. Ya amsa min da ƙyar tare da faɗin, "Mu je in sauke ki." Ban ma gaisa da anti ba, na ce mai. Bai mini magana ba, na kama hanyar fita waje. Ni kuma na wuce, ya kama kai. Na wuce ɗakin Anti Fati da sallama, na same ta zaune kan gado, wai kan kujeran ɗakinta. Tana gani na ta ƙaƙalo murmushi a fuskanta da ƙyar. Cikin risinawa na gaishe ta da ina kwana, ta amsa min da lafiya. Zan shige gidan su Hajiya, a gaishe su a dawo lafiya. Ƙaramin ɗantan nan yana zaune yana cin irin doyan da aka kai mini. Na ce, "Daddy, babu magana ne? Ko dai kawai dai dan kar in ci doyan ne? Sammin guda ɗaya." Nan ko ya ɗauki kwanon ya nufi uwar shi tare da jinginuwa a jikinta, inda na ce mata, "To na tafi, sai na dawo." Wannan takaitacce kenan, wanda kuma duka duka shi ma a nan zan huta. Sai a yi min haƙuri da uzuri. Mu je zuwa littafi na gaba wadda tare suke.